Tashin tashina ko yunƙurin canza gwamnati ba zai taɓa kawo ƙarshen matsalar Arewa, musamman azzaluman shugabanni da ke amfani da gurɓatattun malamai gurin yaudarar mu da sunan addini. Domin sashen samuwar sirrin saituwar matsalar ta samo salsalar asali daga irin tunani da ɗabi'un mu ne, ba daga Abuja ko Government House ba. Abin da nake nufi shine muna da 'yan gwagwarmaya da masu wayar da kai irin su Ɗan Bello da ire-irensa a Arewa, kuma sun daɗe suna buɗe mana fayafayen sirrukan yadda ake badakala da zaluntar talakawa, har al'umma sun fara ƙoshi da kalar waɗannan bayanai. Abin da kowa yake mararin ya ji yanzu shine ina mafita, meye abin yi? A maimakon mu yi ta gaba da shugabannin mu, muna ihu da zanga-zanga, muna faɗin ba mu yadda ba, to me yasa ba za mu daɗe masa hanyar da suke amfani da ita suke galaba akan mu ko mun ƙi ko mun so ba? Hanyar ita ce magance matsalar manipulation, wato sarrafa tunani da jujjuya hankulan mu yadda suka so, lokacin da suka so, don aikata abin da suka so. Baka tunanin gashi dai kullum hukumomi na kama shugabanni da laifin sata da almundahana, amma lafiya lau wannan shugaba zai sake fitowa ku zaɓe shi ya zama wani gwamna ko sanata. Tattalin arzikin ku yana karewa, farashin kaya na hauhawa, ana ta kashe iyayenku da ƴan uwanku da ke ƙauyuka, ana garkuwa da su, amma kuna ci gaba da hidimomin ku hankali kwance. To kawai saboda tunaninmu yana ƙarƙashin sarrafawar su, shine ake kira manipulation. Duk wanda ya fika sanin abin da ka fi so da abin da baka so, to zai iya sarrafa ka yadda yake so ba tare da ka sani ba. Ya rage nashi ya amfani da shi don saita ka zuwa abin da ya dace, ko kuma ya amfani da shi ta hanya mara kyau domin kansa. Kamar kamfanoni da 'yan kasuwa suna amfani da manipulation gurin canza akalar kasuwa duk yadda suke so, kuma ƙananan 'yan kasuwa su kasa gane me ke faruwa. Amma irin wannan manipulation daga shugabannin Arewa ne ke sawa ɗan Arewa zaka wuni asibiti da mara lafiya babu likita, amma kai damuwar ka ɗan aƙida kaza ɗan wuta ne. Samsam baka da kawo maranka dan fa mutum ba ɗan aƙidar ka ba ne, babu ta inda hakan ke rage ka ko ƙara ka a zahiriyar rayuwarka. Ba shi da haɗi gurin ci gaban ilimin ka, lafiyar ka ko tsaron ka. Shi kuma shugaban da shine ke taka rawa kaso da yawa na ci gaba ko durƙushewar rayuwarka da 'ya'yanka, ba a koya maka aƙidar fahimtar sanya ido akan laifukansa ba. Hasali ma daga sadda ya zo ya rarraba muku kekunan ɗinki da shinkafar da dama su suka janyo muku yunwar, za ku ta murna kuna kiran sai yayi. Suna amfani da wasu ɓoyayyun dokokin psychology masu ƙarfi gurin baddala tunani, kamar cognitive overload. Shine a maimakon a samu al'umma cike da kishi da nuna damuwa akan matsalolin da suke fuskanta a rayuwarsu na yau da kullum, amma sai a cika kwalwarsa da wasu maudu'ai na addini, waƙoƙi da sauran batutuwa masu saurin ɗauke hankalin mutane. Inda ya kamata a riƙa jin muryoyin al'umma akan matsalolinsu, amma an kashe musu zuciya da cewa ba za su iya komai ba, su ci gaba da roƙon Ubangijin da ya kawo shine zai yayi. Inda kuma bai da wata alaka da matsalolinsu na yau da kullum, suna ta tada jijiyoyin wuya, suna faɗa da gaba tsakaninsu. Idan gaskiya ne, ai kamata yayi faɗan aƙidu a koya ma mabiya haƙuri da addu'ar Allah ya bayyana gaskiya. Shi kuma mas'alar shugabanci da ya shafi rayuwar kowa, sai a koya ma al'umma nuna damuwarsu. To idan ka yi duba na tsanaki, zaka fahimci duka wasu abubuwa da ke faruwa shiri ne da ake raina maka hankali, kuma akwai waɗanda ke cin moriyar haka. Daga lokacin da al'umma suka fara rarraba menene gaskiya kuma menene manipulation, to shine ake kira da samun yancin tunani. Kuma daga lokacin da ka samu yancin tunani, duk sadda wani ɗan siyasa, malami ko mawaƙi yayi magana, zaka iya gane gaskiya ne ko kuma manipulation ake so a yi. Daga nan kuma ƙasa za ta fara ɗaukar saiti da kanta ba tare da wata fitina ko da tarzoma ba. Al'umma ba sa zama bayi dan an ɗaure su da sarƙa. A'a, bayi ne abin tausayi idan an mallake tunaninsu, sannan kuma ƙarfafaffun masu yanci idan sun mallaki tunaninsu da kansu. Idan har zaka aminta makami yana da ƙarfi, me yasa ba za ka yadda tunanin da ya ƙirƙiri makami ya fi shi ƙarfi ba? Yanzu zan fahimtar da kai yadda tunani ke da ƙarfin tasiri da taka rawar gani wurin juya akalar rayuwarka gaba ɗaya. Misali, da daddare ne ƴan uwanka sun fita sun barka kai kaɗai cikin ɗaki, sai ka ji alamun ana taɓa ƙofa. Idan ka yi tunanin ko dai aljanu ne, za ka ji tsoro a ranka. Idan kuma ka sa ma ranka kawai kaɗawar iska ne, to ba za ka wani damu ba. Idan ma ka ji a ranka ko dai ƴan uwanka ne suka dawo, to za ka ji farin ciki ka je ka duba. Wannan ita ce dokar psychology da ke cewa perception creates reality. Wato yadda kake tunani da fahimtar abubuwa a duniyar nan, to haka za ka ganin duniya, kuma akan haka za ka rayu. Ai da farin ciki, tsoro, shakka ne ko ƙwarin gwiwa. To me kuma kake tunani idan wani ya mallaki ikon sa maka tsoro a sadda ya so, ya sa maka farin ciki a lokacin da ya so, ya kuma mai da hankalinka inda ya so? To babu shakka rayuwarka za ta ci gaba da zama a ƙarƙashin ikonsa. Kana sayan fetur 200, yanzu ya koma 1000, sannan ga dokar haraji za ta fara aiki. Maimakon waɗannan su zama maudu'an da al'umma ke mai da hankali domin su ne ke da alaƙa da rayuwarsu, amma an yi garkuwa da ɗalibai, gobe ana muƙabalar addini, jibi wani mawaƙin siyasa ya yi wani abu, da sauran topics kowane sati da ke janye hankulan al'umma akan me gwamnati ke yi. Shin kana tunanin shugabanni ba su san yadda za su karkato da hankulan jama'a akan me ke faruwa a mulkinsa ba, ko kuma dai suna ribantar rashin mai da hankalin namu akan su ne? Idan ka mallaki tunaninka, to kai ne zaka mallaki kanka da kanka, kai ne zaka duba cancantar inda ya dace ka mai da hankalinka, kai ne zaka ma kanka faɗa, kuma kai ne zaka duba cancantar inda ya dace ka yi uzuri. Wato baka buƙatar a zalunce ka, kai ne dai zaka zalunci kanka. Shi yasa marasa gaskiya daga cikin 'yan siyasa da malamai ba sa farawa da bindiga ko yan barazana kai tsaye, suna farawa da hijacking tunaninka. Za su mallaki abin da kake ji, abin da ka yarda da shi, kake fata ko kake tsoro, da kuma abin da zaka iya shiru akai, zaka iya fito na fito akai, ko zaka kira da haƙƙi ko addini. Shi yasa kafin mu iya ceto ƙasar mu daga azzalumai, sai mun fara mallakar kanmu, saboda hauka ba zai taɓa nasara akan hankali ba. Da zaran al'umma sun rasa ikon tunani, to duk yadda za ku ta bayyana masa ana zaluntar su guri kaza da guri kaza fa, to babu abin da zai canza, saboda ba su ne ke da kansu ba, wasu ne ke da su kuma suke yin yadda suke so da hankulansu. Ana amfani da moral guilt condition.
Da kuma gaslighting shine idan aka nuna maka cewa addini yana nufin ka zama mai haƙuri da zalunci, kuma aka koya maka cewa tambayar me yasa abu kaza ya faru raunin imani ne, neman haƙƙi fitina ne, tanka ma shugabanni haramun ne, zubar hawaye suna warware matsala, yin shiru yana sa Allah ya soka, barin komai ga Ubangiji da yin Allah ya isa su ne maganin komai, to duniya za ta zamo maka kurkuku, kai kuma kana ganin kayi ibada. Saboda duka waɗannan dalilai ne da ke sa ka jin laifi suke taushe ka a duk lokacin da za ka yi wani yunkuri. Yanzu kuma ga wasu hanyoyin mafita masu ƙarfin tasiri da za su taimaka gurin warware matsalar Arewa, musamman matsalar sarƙafa tunaninmu da sunan addini. Na farko, dawo da yanayin hankulanmu. Addini na buƙatar hankali ne, ba tsoron tambaya ba. Musulman Arewa su sa a ransu mai tambaya shine cikakken mai imani. Sannan yin shiru akan zalunci, musamman wanda yake a fili na yunwa da ta'addanci, shi kuma babban laifi ne a Musulunci. Matsaloli da zalunci suna buƙatar a yi shiru da su kafin su girma. Allah ya kira waɗanda suka yi imani akan su tsaya tsayin daka wajen neman adalci, su zama shaida ko da hakan zai cutar da ku. Haka a wata ayar ya nuna mana idan an zalunce ka, ka nemi adalci ta hanyar da ya dace. Laifin yana ga wanda ya fara zalunci, ba ga kai da kake faɗa akan haƙƙi ba. Na biyu, koyon yin tunani da zai hana ka faɗa yaudara ta hanyar addini da siyasa. A ƙarshen duk wata magana da ɗan siyasa ko malami ya yi, ka yi ma kanka tambayoyi guda uku. Tambayar farko, shin me ake son in yi? Ma'ana ka gane buri da manufar yin magana. Misali, malam ya yi magana sosai akan haƙuri, sai ka tambayi kanka, shin yana son mu haƙura ne don gwamnati ta ji daɗi ko domin gyaran rayuwa? Da zarar ka gano niyyar magana, ba za a taɓa yaudarar ka ba. Tambaya ta biyu, shin maganar ta ratsa zuciya da ƙwaƙwalwa? Idan jawabin ya tayar maka da tsoro ko ya sa ka jin haushi ko ya motsa maka tausayi sosai ko kuma jin laifi, to emotion ne ya fara aiki a zuciyarka, ba gaskiyar dalili ba. Kuma duka manipulation yana farawa daga emotional hijacking. Sai ka yi tunani kamar haka: idan zuciya ce ke tafiyar da ni a halin yanzu, to bari in natsi in sa ƙwaƙwalwa ta mana aiki. Sai tambayar ta uku, me nake samu daga maganar kuma me nake rasawa? Shin maganar za ta kawo ci gaba ko za ta bar mu inda muke? Shin za ta kawo ƙarin haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa ko za ta sa in riƙa ƙiyayya da ganin laifin wasu? Za ta ci gaba da kare mai mulki? Za ta hana tambaya? Shin ita ce gaskiya ko ita ce kare iyakar wani? Waɗannan tambayoyi guda uku suna kare ka daga yaudara, manipulation, tsoratarwa da amfani da addini gurin rufe bakinka. Na uku, raba addini daga shirgin siyasa da shugabanci. Yau ko malami ne ya zama shugaba a Najeriya, yana amfani da kundin tsarin mulki da kuma demokuraɗiyya ne, ba Ƙur'ani da hadisai ba. Kuma tsarin mulkin nan da demokuraɗiyya su ma suna ƙoƙarin wanzar da adalci da cika haƙƙin 'yan ƙasa, ba wai kiran su ga haƙuri da addu'a kowane lokaci ba. Dole ne al'umma su gane cewa malami na nufin jagoran addini, siyasa kuma na nufin amanar jama'a. Ta kowace hanya babu wani dalilin haɗuwarsu. Kowane lokaci idan aka haɗa addini da shugabanci, talaka ne ke zama kayan wasa. Saboda za a riƙa zaƙulo fatawoyi daga addinin ka da za su rinƙa kare masu mulki, kai kuma suna tankwashe ka. Na huɗu, raunana yanayin da aka jefa zuciyarka a kai. Ka cire ma kanka tsoron laifin zuci da kake ji wanda aka gina maka a rai, ka kuma samu ƙwarin gwiwa. Kamar tsoron tambaya da ake nuna maka raunin imani ne, kamar makauniyar biyayyar malamai da ake nuna maka shine bin Allah, kamar jin laifi da aka sa maka masifan da ke faruwa zanubanka ne ke kawo su, babu laifin shugabanni, da ma duk wasu batutuwa da ke raunana gwiwarka a duk lokacin da ka yunƙura neman yanci da walwala. Sannan ka yi ittifaki a ranka cewa Allah bai saukar da addini don ya zama cuta a gare ka ba. To daga lokacin zaka ji ka wasai, domin ka kwato kanka daga igiyoyin manipulation da aka kudindine ka da su. Na biyar, ilmantar haƙƙin ɗan ƙasa. Kamar yadda kowa ya iya Fatiha, 'yan ƙasa su wajabta ma kansa sanin haƙƙoƙinsu. A ƙasashen waje yawanci fina-finai, waƙoƙi da malamansa suna karkata akan kare haƙƙin 'yan ƙasa. Amma idan ka zo Najeriya, musamman Arewa, yawancin cece-kucen malamanmu bai wuce faɗan addini da kare aƙida ba. Talaka idan ya san haƙƙinsa, ba za a iya tsoratar da shi da addini ba. Hankali da ƙarfin imaninsa shine zai tsoratar da shi gurin tsare iyakokin addininsa. Na shidda, ƙirƙirar wasu maduban al'umma. Al'umma su samu wasu mutane masu kallon abin da gwamnati da malamai ke yi ba tare da tsoro ko biyayyar makanta ba. Wato ba malamai da shugabanni kaɗai ake bi ba, al'umma suna da wasu wakilai masu zaman kansu da ba su dogara da gwamnati ba, kuma ba a ɗaure su da kuɗi ko rashawa ba. Kalaman da gwamnati ko wani malami zai yi a masallaci ba wai sai mutane sun amince ba. Dole ya sani akwai wasu masu hankali a gefe da ke masa kallon kar ta san kar. Daga cikin mutane masu ilimi, matasa masu sanin haƙƙinsu, 'yan jaridu, youth leaders, student of knowledge masu ilimi da ba sa siyasa, da kuma cikin community influencers. Waɗannan mutane ba su dogara da gwamnati ba, kuma ba a ɗaure su da kuɗi ko rashawa ba. Saboda haka da zarar shugaba ko malami zai yaudara da kalamai, waɗannan mutane za su bayyana cikin hikima. Misali, malami ya ce, "Ku yi shiru, ku yi haƙuri, saboda Allah na son masu haƙuri." Community accountability cikin ladabi za su ce, "Eh, haƙuri da addu'a na da kyau, amma fa gwamnati tana da aiki a gabanta. Bari mu tambaya su me suka yi." Ta waɗannan hanyoyi ne za a magance manipulation da bauta ma wasu da sunan addini. Daga nan kuma za mu samu sauyi da ƙarfi kuma ba tare da hayaniya ba, domin mun ƙwato tunaninmu da ake wasa da shi shekara da shekaru gurin danne mu. Daga sadda zuciya ta canza, dole ɗabi'u ma su canza. Wannan kuma ba hasashe ko ra'ayina ba ne, doka ce ta Ubangiji da kansa yake cewa baya canza halin wata al'umma har sai sun canza zukatansu. Haka na nufin idan tunanin al'umma yana da kyau, ba su bari a zalunce su, ba sa yin shiru ga ba daidai ba, to shugabanni za su rinka shakkar zaluntar su ko zare masa idanu. Shine zai sa yanayin da za su samu kansu kuma zai zama mai kyau. Haka kuma idan tunanin al'umma bai da kyau, suna bari a zalunce su, shugabanni su fahimci in sun yi ba daidai ba za su Yi shiru su yi ta addu'a, to za su sakankance da zalunci hankalin su kwance, sannan yanayin da al'ummar za su samu kansa ma zai zama marar kyau. Shi yasa na fara da cewa ba za mu taɓa iya samun sauyi, musamman a arewa, yayin da tunaninmu yake a hannun wasu. Kuma idan kai kana shiga intanet ana wayar maka da kai, to ya za ka yi da sauran waɗanda ba sa shiga? Akwai kimanin mutane miliyan 230 a Najeriya. A cikin su kaso 45 ne kaɗai ke shiga yanar gizo, kuma majority sun fi karkata hankulan su gurin kallon abin da suka shafi nishaɗi, wasanni da labarai. Yan kaɗan ne ke mai da hankali akan harkokin ilmantarwa, faɗakarwa da ci gaban ƙasa. Shin ya za ka yi da sauran? Kuna kallon yadda wasu ke kallon wannan fahimta tamu kamar saƙo ne saboda ya shafi addini. Duk wanda Allah ya sa ya fahimci bayanai na tun daga bidiyon farko har zuwa wannan, to ya ɗora ma kansa nauyin fahimtar da mutanen da ke kusa da shi a inda yake, domin hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Tabbas idan muka haɗu muka yi ƙarfi akan isar da fahimta ɗaya, za mu yi nasarar farkar da dubban 'yan uwanmu da ke kwance suna dogon bacci. Sannan magagin baccin da za su yi kafin su ida farkawa ba zai dakatar da mu ba har sai irin su ya wartsake sun dawo hayyacinsu. Idan har za mu riƙa fahimtar gaskiya kawai mu koma mu yi shiru muna Allah wadai ba tare da ɗaukar mataki ba saboda wai wasu sun kasa fahimtar mu, to lallai ba mu shirya samun canji ba, kuma shine ke nuna har yanzu manipulation bai fita daga jikinmu ba. Wannan ƙasar mu ce, yadda iyaye da kakanninmu suka rayu cikin shiru da tsoro kuma suka gadar mana, mu ma haka za mu gama rayuwa mu bar ma 'ya'yanmu gadon bauta da ƙangin wahala. Haɗuwar mu da yawa akan ra'ayi guda ɗaya zai ƙara bayyana wasu matsaloli da hankali na bai kai ba. Haɗuwar mutane da yawa yana canza tarihi. Na yi ma wannan tafiyar take da "Haske maganin duhu", tafiyar da ke wanke dattin kwalwa da tsaftace tunani, tafiyar da ke yaƙi da bautar wasu mutane da sunan addini zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, tafiyar da ke fayyace baƙi da ake kallo a matsayin fari. Wannan tafiya tana neman kowa da ke kishi da son ci gaban arewa. Muna kiran al'umma daga ko ina da za su iya taimakawa gurin isar da manufofin sabuwar tafiyar HMD Movement don ceto jama'ar yankin mu da aka daɗe da dandake tunaninsu. Muna kiran mutanen gari, 'yan kasuwa, malaman addini daga kowace aƙida da ke goyon bayan zaman lafiya da son ci gaban al'umma, alƙalai da lauyoyi, ƙungiyoyi masu zaman kansu, matasa 'yan gwagwarmaya da kowa da kowa da Allah ya tsaga ma baki da zai iya magana a ji shi, koda a cikin gidansu ne, koda a cikin layin anguwarsu ne, koda a masallatai da kasuwanni, koda a guraren ayyukan ku ne, ko mutum ɗaya ke ganin WhatsApp status ɗinka, koda followers ɗinka ba su kai mutum biyar ba, koda a comment section na kowane bidiyo ka isar da manufar "Haske maganin duhu". Muna son al'ummar arewa su fahimci baƙin zalunci da baƙar sarƙaƙiyar manipulation da muke ciki tsundum. Sabon hashtag ɗinmu na social media shine HMD Movement. Zaka iya shiga tafiyar ne ta hanyar fara magana akan matsalolin arewa a duk inda kake, musamman yaƙar kuramtaka da yin shiru yayin da arewa ke cikin wahala, yaɗa misalan sarrafa tunani da manipulation, da kuma kira zuwa ga gyara tunanin 'yan arewa domin gyaran halin da muke ciki. Daga lokacin da muka ci gaba da baza fahimtar mu gadan-gadan lungu da saƙo, daga lokacin kuma za mu fara fahimtar maƙiyanmu da ke ribantar kullewar tunaninmu shekara da shekaru ta hanyar fara fitowarsa suna adawa da tafiyar a fili. Haske kaɗai ke kora duhu. Abdul H Boy, sai wani lokaci.